To fa, wata sabuwa. Yanzu-yanzun tsohuwar jaruma a masana'antar Kannywood, Fati Muhammad, ta fito ƙuru-ƙuru ta tona asirin mijinta wanda ake kira da Sani Mai Iska. Duk wanda ya daɗe yana bibiyan fina-finan Hausa shekaru 22 da suka gabata, lalle wannan tsohuwar jaruma ta yi aure. Amma mafi yawanci yaranmu masu tasowa 'yan shekaru 20 zuwa shekaru 25, lalle ba kowa ne ya san wannan jaruma ba. Duk da dai a wannan ɗan tsakani ana ɗan ganinta a kafafen sada zumunta jefi-jefi, kuma akan ganta a wasu fina-finai. Waɗanda ba su santa ba a wancan lokaci za su iya saninta a halin yanzu. Sai dai wancan lokaci shekaru 22 da suka wuce baya, lalle babban jarumi a masana'antar Kannywood, Sarki Ali Nuhu, lalle shi ne ya so ya auri wannan jaruma. To amma a wancan lokaci lalle Ali Nuhu talaka ne, kuma a wancan lokaci yana gidan haya ne zaune, daidai da motar hawa ma Ali Nuhu bai da ita a wancan lokaci. Shi ko Sani Mai Iska shine babban jarumi domin ya iya rawa, kuma a wannan lokaci lalle babu wani jarumi sama da shi, shi ake yayi. To amma tun da ya fito nuna ce yana son Fati Muhammad, lalle ta watsi da Ali Nuhu. To wanda shi dama haka yake ko da wani lokaci, wanda kake renawa a farko kake ganin cewar shi ba komai ne ba, to a ƙarshe kuma zai iya zuwa ya dawo komai. Domin mafi yawanci su dama mata yanzu in dai za su aure ka, to lalle suna son ya zamanto sai kana da kuɗi, amma in kai talaka ne ba su taɓa auren ka ba. Kuma kowa sani cewar da dama yanzu mafi yawanci mutanenmu za ka ga lokacin da suke matasa ma ba su da kuɗi, amma dai suna da sana'ar da suke yi, wanda kuma a ƙarshe sai ka ga lalle sai sun riga sun yi aure, daga baya sai su dawo manyan-manyan attajirai. Sai dai kuma waɗancan matan da suka ƙi su a farko, inda a ce za su fito gidajen mazajensu, to daga baya kuma yanzu inda za ka nuna cewar kana son su, za ka ga a guje za su zo su aure ka. To kaga irin wannan auren kowa san cewar ba dan Allah ne ba, dan abun hannunka ne isa za su aure ka. To kaga kuwa dole irin wannan matan bai kamata ma kai ma ka ce za ka aure su ba, domin na tabbatar a Nuhu yanda ya so Fati Muhammad ya so ta ne kamar ransa. Kuma a wancan lokaci ne ta mishi butulci, ya ce in Allah ya so yarda in dai wata fim ne yar wasan Hausa, ya riga ya haƙura da ita kuma ya ƙyale ita. Wanda kuma daga baya ya je ya nemi wata 'yan mutunci wadda ake kira Maimuna ya aure ta, wadda ga sai yanzu suna zaman su lafiya, inda ya ce ma lalle wannan mata nashi ba zai taɓa mata kishiya ba. Wanda ana ganin abin kamar wasa ne, gashi yanzu Ali Nuhu shi kanshi ya kwashe kusan shekaru 20 da aure kenan, inda yanzu yana da 'ya'ya wajen guda biyar. Ita ko Fati Muhammad yanzu gashi nan ba ta da ɗan ɗa ko ɗaya, sannan mijin ta aura lalle sun rabu cikin rashin mutunci. Wanda yanzu haka cikin wannan hira da aka yi ita, lalle Fati Muhammad ta tona mijinta asiri, inda ta ce a lokacin da suke nan ƙasar tamu Najeriya mijinta malamin Islamiyya ne kuma har yana koyarwa, duk da dai kwasan cewa ɗan fim ne yana rawa. Ta ce amma ko bayan ya fita ƙasashen waje sai ya zama cikakken ɗan iska, inda ta ce banda shaye-shaye hatta giya ma yana sha, inda ta ce gaskiya wannan abun yana ɓata mata rai matuƙa. Kuma wanda ta ce dai a ƙarshe dai har auren su dai ya zo samu matsala, inda ya sake ta ta dawo ƙasar nan tamu Najeriya. Shi ma a wancan lokaci ya so ya auri Baturiya a ƙasar waje, to amma dai abin bai yiwu ba. Wanda kuma yanzu kanshi kamar da Fati Muhammad take faɗa, lalle Sani Mai Iska ya dawo abin tausayi, inda ta ce lalle mutane suna zargin cewa ba ta taimakon sa, inda ta ce to ita kanta a yanzu abin taimako ne, domin wannan wahala duka tare suka sha. Sai dai dama ita ko da wani lokaci yanzu irin rayuwa da ake ciki yanzu, kowa yana raɓarka ne matuƙar kana da shi. Ni na tabbatar yanzu inda a ce Ali Nuhu zai ce lalle Fati Muhammad zai aure ta, a guje ne. To amma na tabbatar yanzu Ali Nuhu ko kyauta aka bashi, kamar yadda na faɗa muku, lalle ba zai taɓa auren Fati Muhammad ba, saboda lalle ya san irin abin da ta yi masa. Kuma ba Fati Muhammad ba, kamar yadda ya faɗa ya ce duk wata fim na masana'antar Kano lalle ba ruwan shi ita. Abin da zai baka haushi shi dama ko da wani ɓangare kake a rayuwa dole zaka iya samun matsala, domin akwai jaruman fim da dama wani suka auri ƴan uwansu ƴan fim, wani auren yana nan ya ɗore har yanzu ba a saki ba, wani auren ya mutu. Yanzu kamar irin auren Mansura Isa, ta auri Sani Musa Danja ne tun shekara ta 2007, yanzu kusan kimanin shekaru 20 ita ma kenan wanda kuma suke wannan aure. Amma kuma cikin wannan 'yan tsakanin shekarun sai haga Sani Danja ya saki Mansura Isa, wanda mutane da dama sun sha fitowa a kafafen sada zumunta suna ba shara cewa lalle ya mai da matansa, wanda har aure ta yi ta fito, amma kuma Sani Danja kwata kwata ya ƙi aure Mansura Isa, kuma ta yi bin duk yadda ya kamata amma ya ƙi aure ta. Dama da dama akwai irin waɗannan mazaje wanda za ka ga wani lokaci matarsa tana da kafiya, tana da taurin kai, ta dinga yi musu abin da bai dace ba, sisi ta bari amma ta saki bari. To za ka ga wani lokaci duk inda mutum ya riga ya saki wannan mata, za ka ga komi za a bashi, kai ko cikin wuta za a sashi a kona shi akan ya mai da wannan mata, za ka ga kwata-kwata ba zai taɓa mai da ita ba. To ina ganin abin da Sani Danja yayi, kowa dai ya san Sani Danja lalle fitaccen mai kuɗi ne wanda.
Sani Danja a halin yanzu idan ana auren mace 1000, lalle zai iya aurenta, tunda babban ɗan siyasa ne a jihar Kano, wanda kuma lalle su ne gwamnati na jihar Kano a halin yanzu, suna da mukami, tunda yana daga cikin masu ba gwamna shawara. Amma kuma kuna gani ba yadda ba a yi ba ya mai da matan nan, bai mai da ita ba. Sannan kuma Sani Danja ya ƙara yin aure ma ya ƙi ƙara aure, inda ya watsi da wannan aure, inda ya ci gaba da harkokin rayuwarsa. Wannan mu dama Sani Danja tun muna yara ƙanana, sama da shekaru 25 da suka wuce baya, mun san Sani Danja lalle mutum ne mai kuɗi. Kuma tun a wancan lokaci dama ya fi Ali Nuhu kuɗi, domin dama shi a wancan lokaci Ali Nuhu talaka ne, amma Sani Musa Danja dama a wancan lokaci mai kuɗi ne, saboda kowa san cewar a wancan lokaci, lokacin da Sani Danja ya shigo wannan harka na masana'antar Kano, Ali Nuhu ya samu a gurin, wanda kuma Anu a wannan lokaci yake mashi hasada, inda ya ce lalle duk wata ma jaruma na Kano da ta suke ta fim tare da Sani Danja a wancan lokaci bai sa ta a cikin fim ɗinta ba. To amma kuma a wannan lokaci Sani Danja duk wata yana wadda ta fim da shi, a wanda Ali Nuhu ke bayarwa, shi kuma zai linka saboda ƙarfin kuɗi. Kuma kun san ko yanzu a wannan zamanin yadda mutanen suke, lalle duk inda kowa san zai samu, lalle a wannan ɓangaren can ne zai je. To kuma haka ha Sani Danja har ya zo ya samu karɓuwa, wanda kuma a ƙarshe ya zo ya wuce Ali Nuhu. To amma daga baya da ne daga Ali Nuhu sai Sani Musa Danja, su ne manyan jarumai. To amma kuma daga baya sai Sani Danja ya daina harkar fim, inda ya kuma koma harkar siyasa. Amma kuma daga baya bayan nan lalle an ga ya dawo ci gaba da harkar fina-finan Hausa kamar yadda ya saba, wanda har yanzu yana ci gaba da yi kamar yadda yake a da. Sai dai a yanzu kuma lalle kowa san cewar a manyan jarumai lalle daga Ali Nuhu sai kuma Adamu Zango. To yanzu kuma Sani Danja ina ganin ma sai a ce sai su Sani Sani Sadin, domin Sani Danja yanzu kwata kwata ma ya fita daga layin yan fim, tunda fim din da yake yanzu jefi jefi ne, lalle ba irin na da ne kamar yadda aka saba ganin cewa yana yi ba, wanda kuma da za ga ya fito a fim ya yi waƙoƙi sannan kuma ya rawa, duk irin wayannan abubuwan lalle yana yi kala kala daban-daban a cikin fina-finai. To amma yanzu mafi yawanci sai dai jefi jefi, kuma da za ga kowane kamfani in ya kira shi yakan je ya musu fina-finai. Amma yanzu ko za ga mafi yawanci fim ɗin suke shirya shi da Yakubu Muhammad ne, kuma mafi yawanci na kamfanin su ne. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Tsohuwar jaruma a masana'antar shirya fina-finan Hausa da Kannywood, Fati Muhammad, ta bankaɗo wani fayil wanda mutane da dama suke jira ta ce wani abu akan tsohon mijinta. Ga dai abin da take faɗa.
Ka san rayuwa ya canza rayuwar shi a can ne, Ali.
Police suka zo. Allah.
Wanda na gaya maka, kai ka san rayuwar can. Kowa idan mace tana iya canza rayuwarta, namiji yana iya canza rayuwar shi. Sani a farko mutumin kirki ne kuma malami ne. Amma da ya je can haɗu da mutane, sai nuna kau huje-hujen kunni, abubuwa da ya fara gaya maka.
Tunda malami. Wasu irin abubuwa. Allah, irin na 'yan UK.
Abin da So a wannan kuma na nawa?
Allah ya sa bai sha abu. Allah shi ba sai.
Wallahi wallahi, kaga ban taɓa fitowa na faɗa ba. Idan na fara tone tone kawai ai shiru, ba dai a ce a komai.
Allah.
Mutum da kawai ya aure ka dai da ba haihuwa kai da shi ba, kawai dai ka rufa mai asiri. Amma ina faɗi kalma ɗaya, na ce dama ni da shi inda wanda ya cuci wani, Allah ya gaggawar mai sakayya. Kuma har yanzu ai ni da shi kowa ya kalla ya san wa ke cikin
So wannan rikicin da kuka yi ta yi da shi, shi ya hana ki kwantar da hankalin ki zauna a ƙasa.
Shi ya hana Yawwa, kuma na ji kawai gida nake so. Kuma da ne passport ɗina baya hannuna, yana hannun su waɗanda suka kai ni. Na yi sai da ne booking passport ɗina ya fi 6 months.
Su baki.
Ba zan manta ba, akwai wata ana ce mata Maureen Ada. Tana so na, baturiya ce. Ita ta dinga roƙona me zan je in yi a can, in bari in gama in ɗauko family na su dawo Wallahi matan nan
Babu. Su dawo nan. Kin san da kin kwantar da hankalinki.
Eh mana, ta kawo
Inna kin san yanzu da 'yar Nigeria film ne ko 'yar kudu suka samu wannan damar taki hajiya.
Ai kai dai bari, ilimi mai zurfi yayi, in su ne ba za su taɓa amfani da, ba za su taɓa wasa da wannan dama ba tunda Sosai ma.
Kuma kin fara jin turancin. Sun kai ki makaranta.
Eh, sai sun kai ne, tunda duk yawanci wanda suke class nan wanda ba su iya ba ne koya ake. Tunda akwai su mutane daban-daban.
Ana koyan
To a lokacin shine kawai nace zan da ko ta ko ya fita ce min tabbatar cewar kada in wuce wannan lokacin. Har aka min allura ta cewa za ta shekara, kar ma zo in ɗauki malaria ko na sai na shekara ma.
Da wayewa.
Ni dai na zo ma ban yi wani
Ki dai da kin zama baturiya. Amma lokacin kina kallon su Adamu suna rawan nan baki hankalinki bare kwanta ba sai kin da yake rayuwa.
Yawwa, to Matar da ya dawo da ita zai aure ta, sai kuma dinga ce mishi Sani wannan katuwar da yake irin mashi Allah jibgegiya.
Sai baturiya. Jibgegiya ya samu.
To ka san Hausa. Me san gida? Ni ba san ta nake ba. So nake ina aure ta koma da ni a cikin abokanan, sai suka yi munafurci aka koma gaya mata.
Aka gaya baturiya.
Tana ɗaura auren da komai akan ta koma za ta turo kai, sai ta turo mai divorce, ba magana aure. Na ce haƙƙi na.
Hakkin ki kawai.
Ya sa koma can in shiga tashin hankali, ka gani na gashi shi ya samu Sai na ce dama in dai da wani abu, Allah ka dube ni ka bi min haƙƙina.
Eh, shi ya samu guri.
Ai ba abin ai Allah ba barin zalunci.
Ilai kwa. Ba na manta a lokacin ayin ta draman nan kina dawa sai aka ce shi ma ya dawo.
Ya dawo, ai dawowa ne akan cewa shi kuma zai aure ta koma da baturiya. Kaga da yanzu yana can da 'yan 'ya'yan shi, ina nan ina shan wahalar Najeriya, ina wayo Allah.
Plan ɗin shi kenan. To shi ma dawowar da bai koma ba kenan ba.
Har abada.
Arab.
Ni tausayin sa ma nake ji.
Yanzu yana ina ne yanzu?
Wallahi yana nan, na ga hirar shi bawan Allah a cikin BBC. Wai wasu kuma suka ringa mun kuma wai ban da mutunci in taimaka mai. Nace da me zan taimake shi?
Da me ke ma kina ta kanki?
Abin da nake kenan. Wai ai wai wai na ce.
Eh, alhamdulillah, gwara akwai bayan Allah masu taimako.
Eh, gwanda Sosai.
Amma dai magana tashi.
Da wato dama ce dukan ku biyun kuka samu.
Aka kuma
Amma dole shi ne yake da haƙƙi tunda shi ne mijinki kuma shi namiji ne an je Turai.
To ka san me dinga cewa?
Kuma anan malami ne kin ce na Islamiyya ko na boko?
A can ma ya samu dama yana koyarwa tunda ai.
Me yake koyarwa?
Islamiyya.
Amma ya bige da wannan kuma shaye-shaye da abubuwa.
Kuma wallahi to.
Amma anan baya yi?
Wani ɗariƙa ma yake ba dai kasa ce na ɓata musu ɗariƙa, bari in yi shiru.
Allah ko kake faɗa dan na ga ba ta ji daɗi.
Yawwa. A can yana koyarwa yana samun kuɗin shi. So daga baya matan nan Da ya zo ya fara wani abubuwan, ka san me ya dinga cewa kuwa?
Suka ruɗe shi.
Ni kanwar shi ce, tunda har mace na zuwa gida.
Sai ka inna lillahi, sai ai kine pretend ke kanwar shi ce ba matar shi.
Da sun gani sai su ce min, "Fatima, I just saw your brother," irin suna ɗauka na ni ko sai in bi su da haka. Tunda ka san shi ma yana da uku uku.
Yana da uku uku.
Ɗaya da sauransu.
Komai, eh.
Sai da tura ta kai bango wata da yar Somaliya ta taɓa zuwa gida. Ta ce ta zo wurin shi. Sai ta ce ta zo wurin yayana, sai ni da ran ce bata ba fa yana bane mijina, sai ta to ina ring ɗin mu. Ka san su suna amfani Sai na ce musu mu a ƙasar mu ba ma sa zobe.
sai da ring ɗin nan.
Kuma addinin ma bai abu na Laraba dai na yi, but mu Hausa Fulani kaga ba ma wannan. Sai na ce mata ba mu sa, sai ta ce a bata yadda ba, ai ya ce mata nuna mata wani evidence. Sai na kuma mata kasa ɗin bikin mu sai na sa.
Lokacin ana tape ɗin nan.
Na sa mata, san ɗauko mata pictures, hotuna da komai na nuna mata. Sai ta cuta da amma me yasa ya ce haka? Sai na ce a ra'ayin shi ne. To na ga abin zan shiga damuwa akan, sai na dinga sallah ina addu'a.
A wannan lokaci.
Allah kawai ya sare ya raba mun kawai.
Kuma baki da wasu ɗan uwa ƴan uwa a can ba?
Wannan Mama ɗin ita na ɗauka uwa ita. kuma Mama Safiya a London take, ta kai shekara 40.
Wace mama?
Akwai kanwata tana harkar 'yar America ce, an Hawa. Wanda tana harkar kamar na NGO, tana nan zaganta a social media.
Har yanzu.
Ina buga maka Ai ta ce uwa ɗaya uba ɗaya.
Okay, anti Hauwa tamu na gane.
So kaga wannan anti Safiya, ‘'ya'yanta da ita tamkar ba a UK suke ba. Duk ‘'ya'yanta ba wanda bai sauke Alƙur'ani ba.
A can UK ɗin.
Wallahi da ‘'ya'yanta sun gama secondary school za a kai su Syria karatu.
Ta ba su tarbiyya.
Kaf ‘'ya'yanta su 11.
Irin ta nan.
Amma ina can ma akwai lokacin da aka zo mata interview, wai ya aka yi ta ya take kula da yara. Ka san su rayuwar bature za ka wuce ɗaya, biyu, uku, ka tafi huɗu, biyar, sai an tambaye ka ya yaran nan ma kake ɗaukar nauyin su da tarbiyyar su da karatun su da sauransu.
Ya suke ɗaukan su, Hakkin yara suna duba shi sosai.
So gaskiya nan kaɗai nake zuwa sai in ji daɗin rayuwa saboda addinin gidan da kuma yanda na ci abinci gidan kuma yanda ta ɗauke ni Eh, so ko kwanaki watannin baya zan ce ta zuwa ta ɗan yi fushi, ta ce min ba za ki zo ba Fatima, Allah bai sa na zo ba.
Za ki ji kamar kina a Najeriya.
Na ce mata mama zan zo, sai da gaskiya ta yi min halacci.
Dole.
To ita ce lokacin na yunƙuro kaza, ƙarshe ma abubuwan da ya faru makota su suka kira polisa, ta kai ga kotu rabuwa na da Sani.
Ok, ba ke ce kika kira police ba. Shi irin wannan cases din ana samu yawanci mace ce miji ya kai mace ta je ta ci amanar shi a kore shi, amma ke wannan ke kuma ɓangaren ke.
Eh, ko noise Shi makota ne abubuwan da ya tunda akwai abubuwan da sun faru police sun zo sai in ce musu ƙarya ne. Da gwata min da ma ciwo zan ce musu ai ni na faɗi.
Ba komai bane,
Saboda kawai ba na so ya sha wahala.
Ya sha wahala.
Ka gane, sai na san yadda mace take da power a can da sauransu. Duk matsayin ka za a iya taka ka akan mace ne. To wannan ta sa da muka riga muka yi wannan abubuwan kuma dai Allah ya raba auren, su kuma suka ce ya bar gidan, tunda ko gidan shi ne ka san zai tafi, bare kuma ni aka ba gida.
Da ya bar gidan shine tafi gurin baturiyan.
To shi ne can ni kuma da na to shi ne aka zo aka samu wannan hatsaniyar da sauransu. To daga
Ya dai jawo muku da ke da shi din da kun yi asara.
Ba karama ba.
Saboda da yanzu nan kina can Da kin
Wallahi, amma yanzu ma